وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Muna muku maraba a wannan shiri mai tarin albarka wanda aka yi masa take da Domin Iyali, wanda shiri ne da za mu tattauna, za mu ci gaba da tattauna abubuwan da suka shafi lamari na harkokin gudanar da iyali da tarbiyya da makamantansu. A wannan karin insha Allahu muna tare da babban bakonmu Malam Abdulrahman Ibrahim Idris. Ya zo ne domin ya ɗora akan abubuwan da ya ɗauko mana bayani masu matuƙar muhimmanci a wannan fage na tarbiyya. Ma'ana darasinmu zai ci gaba ne akan abin da ya shafi harkar tarbiyya da kuma muhimmancinta a mahanga ta addinin Musulunci ga su ɗaukacin iyalai ga baki ɗayansu. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, ina yau Malam Abdulrahman barka da zuwa wannan fili namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan masu kallon mu suna bibiye da mu a darasin da ya gudana tare da wannan babban bako namu Malam Abdulrahman, mun yi bayani ne akan ita ma'ana ta ita wannan kalma ta tarbiyya a ɓangaren yare na Larabci da kuma mahanga ta su malaman tarbiyya, wanda muka faɗi ma'anoninta. Sannan kuma muka yi bayani akan wani lokaci ne ya kamata ita wannan tarbiyya ta fara, da ma'ana daga kamar wani lokaci ake fara ita wannan tarbiyya, wanda malam ya yi mana cikakken bayani akai. Sannan kuma abubuwan da ya kamata su iyaye su kula da su a ma'ana lokacin da suke ba da ita wannan tarbiyya da kuma kashe-kashe na ita wannan tarbiyya ɗin, wanda malam ya mana bayani akan wannan tarbiyya ta kasu gida har guda shida. Wasu ma malaman sukan kai ta zuwa bakwai zuwa takwas, wanda malam ya karkare mana bayani a kai. To daga nan ne kuma sai lokaci ya mana halin nasa. Yanzu ba tare ɓata lokaci ba, zan so malam kai mana bayani akan cikin waɗannan ɓangarora guda shida wanda kai mana bayanin su na su nau'uka na ita tarbiyya ta addinin Musulunci, wanne ne yake da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce iyaye sun lura da su?
Na'am. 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 Na'am.
Na san dai dukkan suna da muhimmanci, to amma za ka ga a cikin su waɗannan abubuwa guda shirin da muka ambata, tabbas akwai waɗanda suka fi wasu muhimmanci a ciki.
Eh, gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To zan so malam ya ɗan yi mana tsokaci akan wannan.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, kamar abin da ya shafi wanda suka fi mahimmanci na farko dai shine tarbiyya imaniya.
Na'am.
Wanda tarbiyya imaniya ya ƙunshi abubuwan da za su wato ƙara imani da tabbatar da shi. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari, Annabi sallama ya ce al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah, adnaha imatatul adha anit tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman.
Qawlu la ilaha illallah.
So kaga kenan a imani din wasu abubuwa ne da yawa, ba abu ɗaya ba ne.
Haka dai, haka.
Saboda kenan wa'annan abubuwan abin da duk zai ƙara imani ya kuma tabbatar da shi, to ana buƙatar iyaye su mai da hankali a.
To malam, a nan gurin muhimmancin ita tarbiyya ta ɓangaren abin da shafi haɓaka shi janibi na imani ga yaro wanda ko kuma wanda ake wa tarbiyya, ta ina ne zai fito sosai a ga muhimmancin ma'ana kula da wannan ɓangaren a shi tarbiyyar yaron, menene ma'ana wannan?
Na'am. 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 To yadda wannan abu zai fito kusan kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim al-Jauzi cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, bayan ya kawo wa'innan hadisai da aka yi magana akan suna an haifi yaro a masa kiran sallah ko a masa iqama, yi magana akan rashin ingancin hadisi.
Na eh. Haka dai.
Sai ce to duk da cewa haka, amma wannan kiran sallan yana da wani tasiri na musamman. Ya zama yaro daga fitowarsa abin da zai fara ji karma Allah.
Na na zai fara ji shine kalmar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ce to kaga wannan yana da wani tasiri na musamman. To haka a cikin nida'at na ilal murabbin wal murabbiyat na Malam Jamil Zainu, sai kawo Da ya zo wannan maganar sai ce to wannan kalma ya kamata a ce a ci gaba da amfani da ita, musamman a lokacin da yaro ya fara tete-tete, wato ya zama yana iya gane me ake faɗa.
Ya fara. Shi sa wasu malamai a can, wasu malaman tarbiyya suke magana akan cewar shi muhimmancin cin Alkur'ani ga uwa lokacin da shi yaron yana ciki.
Na'am, na'am, lokacin da yaro yake ciki.
Kaga zai makwafi tunda mu dai wannan hadisi bai inganta ba akan wannan, so amma kaga shi dai so ake ambaton ubangijin yaro ya saba da jinsa.
Ya zama
To tun ana da ɗauke da shi a cikin, in aka ya kasance an ci gaba da uwa tana yawan jinsa da sauransu, yauwa to kaga wannan zai taimaka yaro yauwa ya fito da.
an saba da yinsa, zai taimaka yaro ya fito da shi. Kamar abin da malam mai Izziya ne ko mai risala ke cewa, wato yana daga cikin abin da ya kamata a fara yi ma yara domin alheri ya rigaya kafin sharri.
Na'am.
Saboda shi yaro kusan abin da ya fara zuwa shine abin da yake ɗoruwa a kayansa.
Gaskiya ne.
To wannan wato tun yaro ana iya gaya masa yana faɗa bai san meye ba, har ya zama ya fara mallakan hankalin da za a fara masa bayanin wannan abu, meye yake faɗa kan, meye mahimmancinsa, meye sharuɗansa, meye dokokinsa. Da a ce yara da dama a lokacin da suka tashi an musu sharhin wato wannan la ilaha illallah ɗin, sun same shi ta fuskan an musu sharhinsa, meye ma'anarsa, meye sharuɗansa, me ke warware shi. To gaskiya da za a samu mutane waɗanda suke masu riƙo da addini wanda babu wasa a cikinsa.
Wasa a cikinsa. To ban sani ba ko wane ɓangaren nau'i ne yake da muhimmanci bayan ɓangaren imani.
To bayan ɓangaren imani sai wannan tarbiyya akhlaqiyya.
Na'am.
Wannan tarbiyya akhlaqiyya wanda a baya mun yi magana a kayansa kan cewa yana da matuƙar muhimmanci a ɗaura yaranmu a kan ɗabi'u irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ɗabi'a wato na gaskiya da son gaskiya, ɗabi'a na haƙuri, ɗabi'a na yafiya, ɗabi'a na mutunta mutane, ɗabi'a na kyautayi, ɗabi'a na ainihin fifita wani a kanka. Irin waɗannan ɗabi'u, ɗabi'a na kunya musamman a ɓangaren 'ya'ya mata.
Mata.
Yawwa, to irin waɗannan ɗabi'u ne waɗanda suke wato ɗanka idan ya zama a cikin al'umma yana da irinsa, sai ka ga kowa na sha'awan wannan ɗan ya zamo nasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wani abu na faruwa da ɗan nan sai ka ga al'umma duk ta girgiza kamar duka an taɓa ta ne, saboda tana ganin ga wani mai amfani ɗan da kowa ke buri ya zama nasa, ga wani abu ya zo ya faru da shi.
An taɓa ta ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka wa'innan kyawawan halayya da ɗabi'u na ɗa ya rinƙa girmama mahaifinsa, ya girmama abokan mahaifinsa. Akwai yaran da zaka ga yanzu shi ba ruwansa, in dai dattijo ne duk inda ya gan shi ko ya gaishe shi ko in ya gan shi da kaya zai karɓa ya kai masa gida.
Zai karɓa.
To irin wa'innan yaran sai ka ga kowa yana sha'awansu, kowa yana son su, saboda an ɗora su akan ɗabi'u wa'inda suke na ƙwarai.
Gaskiya ne.
To tarbiyya akan ɗabi'a na ƙwarai yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne. Ok, to abu na uku fa malam.
Na'am, to sai abu na uku shine tarbiyya akan abin da ya shafi hankali. Wannan hankali ɗin a yanzu yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Wato zamani ne na abin sha yayi yawa, shaye-shaye maza da mata, wadda yanzu ana ware rana na musamman na faɗa da kayan shaye-shaye a duniya. Ranan faɗa da kayan shaye-shaye.
To mu kaga addinin mu tuntuni dama ya faɗa.
Tuntuni ya riga ya yi magana a kai, ya yi faɗa da shi, ya faɗi ba.
Ya yi faɗa da shi tuntuni yayi.
To dama irin su ai shi ne wato abin da muka ambata a baya.
Haka.
Duk wani abin da aka gina babu wannan addinin a ciki, to shirme za a gina.
Gaskiya ne.
Tun ana ganin cewa abun ba matsala ba ne, har a wayi gari abun ya zo ya zama matsala mafi muni. Domin yanzu masu shaye-shaye su ne suke kashe mutane irin kisa wanda yake na ban tsoro, wanda ya sa duniya yanzu galibin ƙasashe irin su Mexico zuwa da sauransu wa'innan hukuncin kisa ne.
Kuma Subhanallah.
Ana samun ka da kayan shaye-shaye kawai za a kashe ka. A daidai lokacin da Turawa suna ganin bai dace a ce in mutum ya kashe wani ma a kashe shi ba, amma yanzu wannan abun yana ba su barazana, saboda abin da ake idan mutum ya sha wannan abun zai iya zuwa gida family ya kashe su gaba ɗaya, kuma ya yayyanka su ma ba abu ne dame su, babu hankali.
Subhanallah. Saboda babu hankali to. Ba hankali.
Yadda in zaki ya zo dai kaca-kaca da mutum, shi ma haka dai zo ya yi wannan kaca-kacan. To saboda haka suka ga cewa to lallai fa ɗaukan mataki a kan wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. To yanzu har mata ana samu, akwai su Indian hemp, akwai su Totalin, akwai su Benylin, duk waɗannan ana samun matattaki suna sha, maza ma suna sha. To kuma musamman idan aka waye gari aka ce al'umma tana fama da talauci da damuwa, dama masu shan irin waɗannan ma galibi masu hali ne da suke cin abinci mai fasali. Mutum in ya ci abin sai ya narke dai, zai yi wani abu amma dai ba zai gwada a jikinsa sosai ba. Amma wanda ya zan baya cin komai, irin yanayin yaranmu wanda yake layin talakawa, mutum na shan wannan, To kaga wannan ba wuya ya zama mahaukaci, ba wuya ne zai yi hauka.
Kuma yanzu ma ga banda ma saboda dai rashin ita wannan cikakkiyar tarbiyya da ake taɓarɓarewarta. To in ma mutum bai samu na shi turawan da zai sha ba, kaga yanzu har su kaɗa bula su sha, su kashin ƙadangare, ko su je su ringa shaƙar kwata ko shaƙan masai ko makamantan wasu abubuwan dai da dai dole dai hankalin sai ya fita.
Sosai. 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 Wai mutum sai ya raba kansa da hankalinsa.
To kaga in ba wannan ba, mu addinin musulunci ka duba tsarin da ya killace maka wannan hankalin, ya kiyaye maka shi tun daga kana ciki har ka fito, har aka ɗora ka akan tsarin da in ka bi shi zaka miƙe, yauwa zaka zama mutum.
Wallahi. Sosai. Sosai. Za ka zama mutum.
To amma kuma mutum ya zo ya kasance yana ta faɗa kaga subhanallah, Allah kare mu, Allah kare mu.
Wai zo yana faɗa da wannan hankalin da shi ne abin nan ɗinsa. Amin Allah. Amin amin.
To waɗannan kenan ɓangarori guda uku kenan malam da
Wa'innan su ne mafiya mahimmanci a yanzu wa'inda ya kamata iyaye su mai da hankali a kansu.
Mm.
Idan suka mai da hankali a kan janibin addini da ɗabi'a da hankali, to insha Allahu za su yi ji daɗin wato mu'amala da 'ya'yansu.
Mm. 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 Mm.
Domin duk yaron da ya tashi yana da hankali ya kuma gane addininsa kuma na da kyakkyawan ɗabi'a, wannan yaro kowa zai so shi kuma zai yi abin da zai amfani kansa ya kuma amfani iyayensa.
Mm. Mm.
Amma idan ya zama ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan ukun, to zai samu matsala tabbas. Domin akan samu mutum ya gane addini amma ba da kyakkyawan ɗabi'a.
Mm. Mm.
Sai ga mu'amalarsa da mutane, mutane suna ƙin mu'amalarsa.
Suna ƙin mu'amala da shi, gaskiya ne.
To sai sa Allah ya gaya wa annabi ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu.
Linta lahu.
Kaga kenan ba wai zallan ayoyi da hadisai da annabi suke cikin ƙirjinsa suka taimaka wajen kiran mutane ba.
Mm.
Akwai wasu janibobi.
Mm. Wasu ɓangarori.
Janibin akhlaq ɗin nan ya taimaka mai yawa.
Mm. Akwai wanda da yawa sun shiga musulunci saboda taushin halayyarsa da kyakkyawan halayen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke sai ya ƙi, ya yi haƙuri.
Saboda taushin halayyarsa. Akwai abin da za a masa na ya ɗau fansa sai ya ƙi, sai ya bari, sai ya haƙuri. To wa'innan suna da matuƙar muhimmanci a iyaye su ba da kulawa a kansu na musamman, su ga yaran sun tashi akan waɗannan wato ainihin abubuwa.
Gaskiya ne wannan. Mm. Mm. To Malam Abdulrahman, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi. Ina ga za mu ɗan je hutun rabin lokaci, sannan sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
Amin ya Allah. To babu laifi. Masha Allah. Alhamdulillah.
Masu kallon mu, a nan ne za mu ɗan dasa aya domin mu je hutun rabin lokaci, wanda insha Allahu ta'ala ku kasance tare da mu da ɗan uwa Malam Abdulrahman Ibrahim Idris domin ci gaba da tattaunawa a wannan fage mai tarin albarka, wato fagen tarbiyya ta a mahanga ta addinin musulunci.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka ta Wisal Hausa, muna yi muku barka da dawowa hutun rabin lokaci da muka je a wannan shiri namu na Domin Iyali, inda a yau muke tattauna batu wanda ya shafi harkar tarbiyya a mahanga ta addinin musulunci. Malam, mun mai kai mana bayani akan su wasu ɓangarora na tarbiyya da waɗanda suke da matuƙar muhimmanci kulawa da su da makamantansu.
Na'am. Haka.
Sai dai zan so malam ya ɗan yi mana tsokaci akan shin waɗanne ɓangarori ne suke haɗuwa domin inganta ita wannan tarbiyya.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah.
Saboda kamar yadda ka riga ka sani, ba abu ba ne guda ɗaya da shi kaɗai zai iya tarbiyya, abu ne wanda take ta tattaro abubuwa da yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
To matuƙar kuma ana so a inganta ta, to dole ne sai nan da can yau ɓangarorin sai sun harhaɗu tukunna, har shi ne za a iya fitar da wani abu wanda yake mai ƙwari wanda zai yi tasiri ga ita al'umma ko kuma ga shi wanda ake wa tarbiyya ɗin.
Janibobin sai sun haɗu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zan so malam ya ɗan yi mana fashin baƙi akan wannan abun.
To alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. A galibin malaman tarbiyya sukan ɗibo ɓangarori guda uku waɗanda su ne suka fi mahimmanci, wato al'usra da al-mujtama'a da al-madarasa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Waɗannan ɓangarori guda uku, a ce family, sannan a ce society, sannan a ce school.
Mm. Mm. Na'am.
To waɗannan wurare guda uku a cikin abubuwan da suke taimakawa tarbiyya ya inganta su suka fi kowanne muhimmanci.
Mm. Mm. Gaskiya ne wannan.
Kusan ɗan adam.
Sai dai wani ƙari kuma da wasu malamai suke yi, tunda muna kallon abun ta ɓangaren addinin musulunci, suna saka masallaci.
Na'am. Masallaci.
Kasancewar shine guri na farko da annabinmu yau ya fara tarbiyyar waɗannan fararen jakadu, ma'ana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauko addinin nasa kusan har mu yanzu muka samu, ƙwarai kuwa muka gaje shi.
Inda aka ba da tarbiyyar. Ƙwarai ƙwarai. Sahabban Annabi sallama. Muka zo muka gaje shi. Na'am. To saboda haka wa'innan wurare, wato saboda yawan ta'amulin yaro da waɗannan wurare, in ma baya yana gida, in ma na makaranta, in ma kuma na cikin societinsa.
Mm. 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 Gaskiya.
To waɗannan wuraren a muhimmancinsu, wato kamar dama shi masallaci da ka ambata, Ana masa kallon wuri ne dama shi na tarbiyya, babu wani abin da ake tsammani in dai ba an samu akasi ba a samu kuskurensa. Saboda wuri ne da dama da a zo a yi karatu ne, a yi sallah, abin da kawai ake ƙoƙari shine haɗa mutum da ubangijinsa ya gane kaza da sauransu. To inda ake samun halal dama waɗannan wuraren ne. Idan aka samu matsala a gida, to sai ya zama ko yaro yana zuwa makaranta na ɗibo tarbiyya, in ya zo gida sai ya warware shi.
A warware ta, gaskiya ne.
Ko tsakanin gida da makaranta duk ana ba shi tarbiyya, to a society kuma sai a warware.
Sai a warware masa ita.
Wanda kuma yanzu muna ganin tasirin waɗannan abu.
A sosai sosai sosai.
A baya kaɗan in muka kalli society mu, za mu ga tana tarbiyya, domin ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Musamman ka ga yaro da uniform bai je makaranta ba, wani yakan iya kama shi ya tasa ƙeyarsa sai ya kai shi makaranta.
Sai ya kai shi makaranta. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga rigan shi ga baji. Amma yanzu ba ruwan society da wannan, a ƙofar gidanka yaron zai zo ya ini, ba za ka ce masa komai ba. To gida lallai ya lallasa sani cewa da su yi iya nasu. To a wurin makaranta fa dole su zaɓi makarantar da ya dace. Su ɗauki yaro su kai shi makaranta irin na coci, to kamar sun ce in sun ba da tarbiyyar ne ga wani wurin da suka kai a rinƙa warwarewa.
Gaskiya ne. Kai tsaye kuwa.
Yauwa, saboda haka makarantu waɗanda suke na zamani, wanda suke da tarbiyya irin na addini, waɗannan su ne ya dace a kai waɗannan yara. Sai ya zama kana ƙullawa wani na ƙara tantame mashi.
Gaskiya ne.
Ko society ba zai taka rawa ba, idan ka shagaltar da yaro da irin waɗannan karatuttuka zai zama baya da lokacin ma society sa.
Gaskiya ne.
A yanzu akan samu makaranta wadda take haɗe na boko ne da kuma haddan Alkur'ani, sai ka ga ana ɗaukan lokaci a makarantan, ko kuma yaron ya zama dai in ya tafi makarantan sai biyu zai dawo, na dawowa zai wuce makarantan hadda. In ya dawo magariba ya yi, ya ci abinci, in akwai islamiyan dare, in babu ya kwanta sai gobe.
Kwanta sai gobe.
To kaga ka raba shi da society, sai ranakun dai da babu makarantar baya wuce rana ɗaya ne galibi ake samu a yanzu, shine ranar Juma'a, sai ka samu shine babu. To nan kuwa duk ana maganar tafiya Juma'a, a je masallaci da shi, a je wa'azi, ya ɗan huta shi ma.
Ya ɗan huta ma da ɗan kintsa kayansa ya gyara su da makamantansu.
Yawwa, to kaga kaman dai society sai ka bar yaron bayi da abin yi, society zai iya masa tasiri. Amma idan yana da abin yi, to ko shakka babu society ba zai iya tasiri da yawa a jikin yaron ba. Duk da cewa muna kira ɗin akan society ma a inganta shi, saboda rashin inganta shin a nan ne za a samu ɓata gari. Ɓata gari shi kuma da zaran ya raɓi wato yaronka, to zai iya akan hanyar tafiyan yaron makaranta ya daƙile shi, ya hana shi zuwa makaranta ɗin, ya zama ya tsare yaron a wannan wurin, su shiga wani wasa, su shiga wani abu, daga nan baka san me ake ciki ba, sai ka wayi gari ka ga yaron ka ya faɗa cikin wani yanayi.
Gaskiya ne.
To abin da muke kira ga dukkan ɓangarori, iyaye na farko su sani cewa tarbiyyan 'ya'yan nan akan su wajibi ne.
Wajibi ce, gaskiya ne.
Dole ne su tsaya su ba da kulawa. Don ka sa yaronka a makaranta baka gama ba.
Gaskiya ne.
Akwai buƙatan abubuwa kamar haka. Abin da ake koya ma yaron nan, in ya dawo gida a rinƙa dubawa.
Duba masa, gaskiya ne.
Wallahi mu da kwanan wata mu ba mu san muhimmancinsa ba da muna firamare, amma kana zuwa ne mahaifinka zai karɓa. Shi abin da ke fara dubawa ba aikin da aka baku ba, kwanan wata.
Yaushe ne aka bayar?
Yawwa, me aka rubuta? Mutum ba mu gane me yake duba ba har muka gane to kwanan wata ne ba. To ashe wannan kwanan watan da shi yake gane yau kaza ne. To tun da yau kaza ne, eh, ka je makaranta kenan tun daga kwanan wata, saboda duk malamin da ya zo in ya rubuta subject to dai sa kwanan wata a gefe.
Ya rubuta maka kwanan wata.
To kai ma kuma zaka kwafo shi haka ka zo da shi kenan, ya gwada ka je makarantar nan. To kaga kenan ko mahaifi bai je makarantar ba, in ya zo ya gani zai iya ganewa. Ballantana akwai buƙatan kuma jifa bayan jifa mutum ya rinka abin nan halarta ɗin. Galibi yanzu akan yi littattafai da yara ake ba su assignment. Assignment ɗin nan kuma homework ne. To sai ga yaro har ya zo ya koma makaranta bai yi ba. Ya je makaranta a sa shi kneel down a dake shi. Wannan abin da ya kamata malaman shine su tuhumi mahaifin, su kori yaron gida, su ce yaron nan ya dawo gida tun da bai da mahaifi da mahaifiyar da za su rinka duba masa ko yayu da za su duba masa. Wannan ya gwada gidan ma ba a damu da karatun shi ba.
Gaskiya ne.
Domin an ce homework ana nufin ya zo gida ne a ɗora shi akan abin da ya kamata.
A ɗora shi a kai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya kamata a ce ya koma da wannan abin makaranta, nan za su gane cewa a gida ana kula da abin da ake masa. Sannan su kuma malamai a makaranta su gane yaran nan amana ne a hannunsu. Domin yaran nan duk ba su mallaki hankalinsu ba. Ba wani wanda yake da hankalin da zai kama gabarsa shi kansa kawai ci gaba da tafiya. Saboda haka an ba ku amana ne a hannu, wajibi ne ku kula da wannan amana. In kuka bari ta tozarta, Ubangiji zai tambaye ku.
Saboda haka kenan dai wanda yana nufin cewa su ma su tsaya su tabbatar da cewa akan tafarki na daidai na koyarwar musulunci suke tafiyar da yaran nan da dattaku da sanin ya kamata. Duk abin da suka ga yaro ya yi wadda ya saba, to akwai bukatan a bincika ina ya samo shi.
Su bincika ina ya samo shi, gaskiya ne.
Yawwa, in a gida ne su faɗakar da mutanen gida. Ba zai yiwu muna muku tarbiyyar yara ku kuma kuna zuwa kuna warware mana ba, abin nan ba zai tafi ba. Domin yanzu wannan yaron in muka bar shi gurɓatacce ɗaya in ya shiga cikin da yawa zai iya lalata wanda zai lalata.
Kuma dama ai kamar yadda malamai suke magana, ita tarbiyya ai tsakanin alaƙar da take tsakanin makaranta da gida alaƙa ce ta cika, ba alaƙa ce ta kowa zaman kansa ba, ba haka ba ne ba.
Ta cika ƙwarai. Kowa yana zaman kansa ba, gaskiya ne.
Abinda can aka faro a ƙarasa shi a nan, abin da nan aka faro shi a ƙarasa shi a nan gurin.
A cika shi a nan, a ƙarasa shi a nan, wannan gaskiya ne.
Alaƙa ce ta cika.
Ta cika ne gaskiya ce.
Haka duk wannan ɓangarora da muka yi bayanan nan nasu gabaki ɗaya ma, haka shi ma abin da shafi harkar ɓangaren society, yauwa, shi kaga shi ma ta cika ne.
Ƙwarai. Abin nan society shi ma ta cika ne. Ƙwarai ƙwarai.
Kuma wani abu mai matuƙar muhimmanci a nan gurin, ka kamata yayi kenan wannan zai canza mana irin tunaninmu da muke tafiya a yanzu a kansa, na cewar ba ruwana da ɗan wane ko duk abin da wane yayi, ai in dai ba ɗana ba ne ba shikenan.
Na'am. Eh, wannan ai wannan wato ba tarbiyya ba ce wannan, fikira ce irin ta mutanen yammaci.
Ma'ana in jifa ya wuce kaina ya faɗa wa kan kowa. Kaga wannan ba tarbiyya ba ce ba, ba tsarin tarbiyya ba ne. Kamata yayi mu fahimci cewar su karan kansu waɗannan mutanen da suke rayuwa a wannan ma'ana yanki da muke rayuwa a kansa, unguwa ce ko gari ne ko makamantansu, kowane ɗaiɗai da ɗaiɗaikunmu haƙƙi ne a kansa na ya kare wannan inda yake rayuwa.
A wannan yawwa. Ai wa'innan to zai dawo kansa sosai.
Domin in bai kare ɗin ba, abun zai iya shi ma fallatsa illar yauwa ya dawo kansa ko ya dawo kan 'ya'yansa, yana ji yana gani.
Ya dawo kan 'ya'yansa saboda su misali ɗaiɗaikun mutanen nan su suka haɗu suka gina wannan society.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne,
Idan ka bar su ɗaya yana lalacewa, ɗaya yana ƙarshe, to shi ke sa abin sai ya gamsu. Yanzu mu muna ganin irin wannan.
gaskiya ne.
Akwai waɗanda suke irin masu bin siyasa na wanda a kira su ko sara suka ko kalara ko na. Sai wayi gari yaronka ko yaron maƙwabcinka na yi ba ruwanka. To wataran in ya zo wanda za su biyo shi, to su kuma anguwan za su shigo. In suka shigo motan wane a fasa, gilas ɗin wane a fasa, an samu akuyan wane a yawa shi da shi da kake ganin da babansa bai kare a kansa ba.
Ɓannar dai ba wai shi iya shi za a yi wa ko iya gidansu ba.
Kai ma da za ka zo su ganka ba ruwansu kawai.
Yauwa ya sha dukan kai ma ɗin za su far maka.
Su meye laifinka shine ɗan anguwanka ne.
Gaskiya ne. To kaga inda a ce duk an taru gabaki ɗaya an gyara, to kaga ba za a samu wannan ɗin ba, za a tsafi ta gaba.
Da an taru duka an gyara, to da wannan ma da bai samu shigowa ba. To wannan shine.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Allah tabbatar mana alkhairi.
Masha. Amin ya Allah.
Allah ya taimaka. Sai ina ga sai mu ɗan tsaya a nan gurin.
Na'am.
Insha Allahu sai mu ɗora a abubuwan da za su zo nan gaba.
Na'am.
Saboda akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce an fito da su wanda suka shafi ita wannan tarbiyya.
To babu laifi.
To amma kuma sai dai lokaci ya mana halin nasa.
Na'am, na'am. Lokaci babu laifi insha Allah.
Ina ga da wannan ne za mu ɗan tsaya a nan gurin Malam Abdulrahman. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin ya Allah.
Insha Allahu sai wani haɗuwar na gaba.
To masha Allah.
Masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, laifin daɗi ƙarewa. Mun ɗauko bayanai masu muhimmanci masu kuma kama hankali tare da baƙon namu, sai dai kuma lokaci ya mana halinsa. A madadin 'yan uwa masu aiki a wannan gidan TV mai tarin albarka wanda suka gyara wannan shiri har ya zo muku yadda kuka gan shi, ni da na gabatar da wannan shiri Ibrahim Abdullahi Sani nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.